Aje ɗan a gabanta, ta rinka gaya wa Allah. Ta gaya wa Allah, ya Allah ka raba shi da wannan abu, ya Allah ka raba shi da wannan, har ta yi kuka, ta yi kuka, kar ta tashi ta daɗe, insha Allah ta'ala zai rabu da shi da izinin Allah. Ba kawai ta turo takarda nan a yi ta addu'a, kawai ita ce maganin abu, ita uwa ce, ɗanta ne, ta zauna kawai da izinin Allah, tuntunin Allah zai raba shi da shi da izinin Allah. Allah ya sa Allah ya raba shi da shi. Allah ya kare mu, ya kare mana zuriya. Dukkan waɗanda suka turo bukatun tambayoyi, a abin addu'o'i wurin bayin Allah, muna fata Allah ya karɓi addu'o'inmu. A masu neman aiki daban-daban, Allah subhanahu wataala ya ba da nasara, Allah ya kawo aiki mai albarka ga masu bukatan aiki. A wanda mahaifinsu ba lafiya, Allah ya bashi lafiya. Wanda ya ce shi ma yana fama da jinya, ya ɗau maguna na tsawon lokuta amma bai samu dacewa ba, muna fatan Allah ya sa a dace, Allah ya bashi lafiya. A waɗanda suka rigaye mu da ƴan uwanmu da sauran marigaya, musamman a waɗannan kwanaki, musamman jiya zuwa yau, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya fassaha musu cikin kaburburansu, Allah ya sa mu da su muna daga cikin ƴantattu a waɗannan kwanaki masu albarka. Iyayenmu da suka rigaye mu tuntuni, da waɗanda iyayensu suke raye, da sauran iyayenmu da dangi da saura waɗanda shekaru sun ja, Allah subhanahu wataala ya sa da mu da su in rayuwarmu ta zo ƙarshe mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa muna cikin ‘yantattu a waɗannan kwanakin wata mai albarka. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu cikin jannatul firdaus. Yadda muke haɗuwa a wannan guri, Allah ya sa haɗuwa ce wanda Allah ya yarda da ita. Allah subhanahu wataala ya sa ayyukan da muke yi a cikin mizanin hasanat. Azumin mu Allah ya sa karɓaɓɓe ne a gurin Allah. Wannan haɗuwa ta mu Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Allah ya yafe mana zunuban mu. Allah ya haɗa mu da dukkan alkhairan da yake rabawa a waɗannan kwanaki masu albarka. Abinda muka karanta na ayoyi, Allah ya sa yarda ne a gurin Allah. Abinda muka faɗa na maganganun da muka yi wajen fassarawa da abubuwan da duk aka faɗa, Allah ya sa su zama alkhairi gare mu duniya da lahira. Allah ya haɗa mu cikin lada. Waɗanda duk suke gudanar da waɗannan abubuwa, da masu ɗaukan karatu, da masu karantawa, da Alaramma, da duk masu shirya guri, da sauran mu gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala ya haɗa mu cikin lada. Da waɗanda suke matasa masu tsare hanya da gyare-gyaren hanya da nusar da mutane da kula da ababen hawa, Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu ya sa a cikin mizanin hasanat. Da dukkan ma'aikatan jami'a da su shugabannin jami'a da waɗanda suke ba da duk gudunmawa gaba ɗaya, tun daga shugabannin jami'a da ma'aikatan jami'a da sauransu, tun daga manya har zuwa ƙasa, da kowa da kowa, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Musulmanmu gaba ɗaya Allah ya gafarta mana. Inna Allaha sami'un qaribun mujibud da'awat. Wannan jiha ta mu Allah ya mana kariya, wannan jami'a Allah ya ƙara mana albarka, wannan ƙasa ta mu Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, ya ƙara mana walwala da bunƙasan tattalin arziki, ya kawo mana cikakken security da nutsuwa. Zuriyarmu Allah ya kare su a ko ina suke. Wanda duk ya nufe su da sharri, Allah ya mayar masa sharrinsa kansa. Iyalanmu da zuriyarmu Allah ya mana kariya, innahu ala kulli shay'in qadir. Zuriyarmu da yara ƙanana da muke tare da su a wannan guri, Allah ya kame hannunsu daga abun da ba daidai ba. Allah ya sa su tashi cikin kyakkyawan tashi. Allah ya tada su cikin tashi mai kyawu cikin musulunci da imani da riko da alkur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ku ko ina ƴaƴan musulmai suke, Allah subhanahu wataala ya shiryar da su zuwa ga daidai. Allah ya ba mu ikon aiki da alkur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma astur awratina wa amir rawatina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.